Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan buɗaɗɗen saƙo ne zuwa ga wato ɗaya daga cikin shahararrun 'yan manhajar TikTok, tsohon mawaƙi wanda ya tuba daga waƙa ya fito shelanta cewa daina waƙa. Da kansa ya shelanta irin waƙe-waƙen da yake waɗanda suke kunshe da zage-zage, wani lokacin da zakarta ga wasu, wanda abu na ƙarshe da ya faru da shi wanda ya shahara shine wani wato wata waƙarsa da aka fito da ita yana zagi da ashar ga tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum. Ya fito ya nema ainihin yafiya tare da nuna a yi masa uzuri cewa wannan yayi ne tun kafin ya tuba, amma duk da haka sai da ta kai ga an kama shi zuwa wani lokaci ya kuɓuta. Aminu J Town ya fita daga tsari na waɗancan mawaƙa ya koma tsari na faɗakarwa da nusantarwa tare da nemawa masu ƙaramin ƙarfi taimako a shafinsa na manhajar TikTok. To amma kuma kusan in ce akwai abubuwa da yawa da yake yi waɗanda ba su dace da ɗabi'u masu kyau na wanda ya tuba daga irin waɗancan ayyuka ba. Domin akwai abin da shi Aminu J Town ya a 'yan kwanakin nan game da 'yan uwa musulmi mazauna ƙasa mai tsarki, ƙasar Saudiya, ƙasa mafi soyuwa ga Allah da manzansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan ya hijira daga Makka zai tafi Madina, ya ce la anti ahabbul biladi ila Allah wa la anti ahabbul biladi ilayya laula ukhrijtu minki ma kharajtu minki. Ke ce garin da Allah ya fi so, ke ce garin da na fi so, ba dan an fitar da ni daga cikin ki ba da ban fita ba. Yayin da ya je Madina, manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ya ce Allah ka Allahumma habib ilaina Madina ka hubbina Makka, ko Allahumma habib ilaina al-Madina ka hubbina li Makkah aw ashad. Ya Allah ka cusa mana san Madina kamar da muke san Makka ko ma sama da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ta fi musu alkhairi da sun sani. Duka waɗannan suna nuna maka daraja da matsayi na waɗannan gurare, banda wasu dalilai keɓantattu waɗanda suke wato ko nuna wato falala da daraja game da falala waɗannan guri a cikin abin da ya shafi ibada. Kamar misali sallah a Makka ga falalarta, harafin Makka ga falalarsa, sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga matsayinsa. Makka ita ce Ummul qura, ita ce uwar garuruwa, nan ne tsakiyar duniya, ita ce ƙasa mafi tsarki da al'ummar musulmai suke girmama. A taƙaice duk waɗannan bayanai ne da na yi don su zama shimfiɗa game da abin da zan faɗi. Abin da nake so in ce shine Aminu J Town ya ɗauko maganganu akan 'yan Saudiya, inda jigon maganganunsa shine ana lalata da mata masu zuwa aiki Saudiya a Saudiya. Abu na biyu shine wato ana wulaƙanta su, ana tozarta su. Ya saka wani bidiyo da aka jefo ta mace daga saman bene da wani bidiyo na wani mutum wanda ba a san me hakikanin hayayyar wannan mutum ba, dan Makka ne ko dan Madina ko dan wata ƙasa, mutum ne dai gashi nan farar fata, babu tabbas ɗin ɗan ina ne, a Saudiya ne abin ya faru ko ma a ina ne. Ya dai ɗauko bidiyon ya saka yana bin wata mace ma'aikaciya da al'aurarsa tsirara, yana ƙoƙarin ya kamar yayi mata fyaɗe. Duka waɗannan su ya kafa hujja da su akan cewa ga abin da ke faruwa a wancan waje. To da farko ina so in sanar da Aminu cewa kusan wannan maganganu kafin ya fara su ma mun yi maganganu game da abubuwan da ke faruwa a Saudiya. Wanda ya duba shirye-shiryen da muka a baya, mun yi shirye-shirye game da mun ma buɗe, mun yi kira wato shiri live inda mutane suka riƙa yi kira kai tsaye suna faɗin ra'ayoyinsu, wanda daga cikin abubuwan da muka fitar da shi na sakamako, na ɗaya ba a kuɗin goro, kullum ina faɗin wannan a ce duka haka ake. Na biyu, waɗanda ba su ke zuwa su yi lalata ba su suka fi yawa. Wannan shine abin da muka tabbatar a cikin shirye-shiryenmu. Waɗanda ke zuwa wannan guri da mummunan manufa ko kuma suke zuwa su sheƙe aya ‘yan kaɗan ne in an kwatanta da waɗanda suke zuwa su dawo lami lafiya. Waɗanda suke zuwa abin da ya kai su shi suke yi, ‘yan tsirari ne suke yin wannan abu. Mun tattauna da wasu daga cikinsu, akwai wadda mata ce ina ji shirin bidiyon ta yana da mun hira da ita, ta bayyana yanda wato dalilin da ya matsa har ma ta je Saudiya. Ta ce ai bata lalace a Najeriya ba, ƙasar da take da gidajen karuwa da gidajen giya da gurin sheƙi aya, gurin da yake iskanci yake da lasisi, bata lalace a nan ba sai da ta tafi guri mai tsarki ga ta ga ɗakin Allah, gurin da ake bautar Allah subhanahu wataala, kuma a ce ta je can ta lalace. Ba shakka wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci wacce za mu yi magana akan wannan a gaba kaɗan. Haka zalika wata ta faɗi cewa tun ita 'yar Kaduna ce, ga yanayin rayuwa da suke ciki da matsin rayuwa yasa suka tafi, ta tafi wannan guri take aiki tunda take ba taɓa lalata ba, ba ma ta san yaya ake ba, gurin da ake ma bata sani ba. Waɗannan kuɗaɗe da suke take samu da shi take ɗaukar nauyin mahaifiyarta, ta biya musu haya, sannan kuma ta biya wa ƙannanta kuɗin makaranta. Ta ce in aka mana kuɗin goro an zalunce mu, da dai maganganu waɗanda muka gabatar. Da wasu 'yan tsirari waɗanda suka yi ƙorafi, wasu sun haɗu da matsaloli a gidan aiki na wato lalacewar wasu daga cikin Larabawa da kuma waɗanda Suka yi korafin cewa sun san wasu waɗanda suke yin abubuwan da ba su dace ba a wannan waje. Duka mun yi maganganu akan wannan, sai dai kuskuren Aminu J Town, duk lokacin da ka zo za ka yi magana akan wannan abun, bai kamata a ce ka ko da ka ce ba kai kuɗin goro ba ka keɓance to, amma salon da kake bi wani salo ne da zai sa mutane su nuna ta zato ta fuska biyu. Na ɗaya, mutane za su ɗauka cewa duk abin da kake faɗa yana faruwa ne a Makka da Madina. Duk da yake a farko a wani bidiyon Aminu J Town ya ce ba zai bai damu ba wannan ya faru ne a Makka ko a Madina kuma a ina ne dai, shi a cewarsa tunda a ƙasashen Larabawa ne shi dai kawai ya kawo. To wannan magana da ya faɗa ya kamata a ce ya faɗaɗa ta, ya yi bayani a kanta, saboda jingina abin da Saudiya kai tsaye zai sa mutane su munanta zato ga mai ƙasa mai tsarki Makka da Madina, guri mafi tsarki wanda addini ya daranta, kuma wasu daga cikin maƙiya sunna za su fake da wannan ra'ayoyin naka, wato waɗannan maganar naka, su ya haɗa propaganda cewa ai a Makka da Madina ne waɗancan abubuwa suke faruwa, wanda ina da yaƙinin cewa duk wani abu da zaka lissafo ya faru, kusan 70 80 cikin 100 ba za su yi a cikin ƙasa mai tsarki ba. Wuraren da suke faruwa a wasu jihohi ne na daban, domin kuwa ƙasar Saudiya tana ƙunshe da jihohi ɗaiɗai har guda 46, jiha ɗaiɗai har guda jihohi 46, tana ɗauke da ƙananan hukumomi guda 134. Daga cikin waɗannan jihohi akwai birnin Riyadh wanda shine birnin tarayya, akwai Jidda, akwai Tabuk, akwai Najran, akwai Taif, akwai Dammam, akwai Yamb, akwai Hail, akwai Baha, daga ciki akwai Zabba, sai kuma uwa uba birnin Makka da Madina, banda su da wasu ƙasashen, misali ƙasar Ahsa wacce ta taɓa tarihi ma mai zurfi na kafuwar 'yan Shi'a a wannan yanki. Ala halin, waɗannan ƙasa jihohi da na lissafa ma duka jihohi ne na Saudiya. To a wace jiha ne irin waɗancan abubuwan suke faruwa? Daga ina ne aka samu wancan bidiyo? Abin takaici shine mutane da yawa ana faɗi ana cewa Saudiya ko BBC, ina mamakin da suke shiri da sauran kafafa manya-manyan kamfanin dillancin labarai, in suka zo magana suna cewa Saudiya, ya kamata su riƙa tantancewa mutane, su riƙa wayar da kan mutane cewa in an ce Saudiya ba ana nufin Makka da Madina ba, ana nufin gaba ɗaya ƙasa, wato jihohin da ke ƙarƙashin masarautar Saudiya. To addinin musulunci, dukan musulmi muna girma Makka da Madina ne, ba wai muna girma Saudiya ba ne ba. Ba ma girmama Riyadh, ba ma girmama wato Judda, ba ma girmama Tabuk, ba ma girmama Najran, ba ma girmama duka waɗannan guraren. In ba addini ne ba su falala, ba ruwanmu da su, ƙasashen Laraba ne. Guraren da musulunci ya girmama ya darata su muke girmama, su ne Makka da Madina. Allahumma illa irin su Ta'if suna da tarihi na abubuwa da yawa kamar hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam da addu'ar da ya musu da makamantan haka. Amma dai afdalu buqa'il muqaddasa su ne Makka da Madina. Makka da Madina su ne gurare mafi tsarki waɗanda addini ya daranta kuma mu musulmi muke kishin su. To kaga dole ne a nuna mutane waɗancan abubuwan ba a Makka suke faruwa ba a Madina ba. Wajibi ne Aminu J Town ya gane wannan. Idan ba haka ba, ko da sun faru a Makka dai, to amma dai ɗan kalilan ne, saboda kulawa da ake ba gurin saboda da ko ina, saboda tsarkin gurin da darajarsa. Abu na gaba, abin da Aminu J Town yake yi na ainihin ɗauko waɗannan abubuwan, ku da kai ƴaƴanku aiki, ga abin da yake faruwa, yana ba da saƙon cewa duk waɗanda suke zuwa wannan shi yake faruwa da su, sai ƴan ƙalilan ne hakan baya faruwa da su. Domin idan ka ce a daina kai yara aiki ko ku daina barin wannan ɗinku suna zuwa aiki yanke, to kaga wannan ya nuna cewa ka yi bincike ka gano cewa kusan wato an raba abin za a samu wato mafi yawa su ne suke zuwa suke lalacewa a wannan gurin, ƴan tsirari su ne ba sa lalacewa. Shi yasa kake ganin bari shi yafi, domin a ka'ida duk lokacin da ɓanna ta haɗu da maslaha, to ana duba abin da ya fi rinjaye ne. Idan ɓanna ita tafi yawa sai a haramta abin, idan maslaha ita ce tafi yawa sai a halatta abin. Idan kuma wannan abin ɓannarsa da maslaharsa suka yi daidai, to sai a haramta abin. Saboda me? Saboda ɓannar da take cikin wannan abin. Ala ayyi halin, fitowa da Aminu J Town da ya nuna cewa ku daina tura yaran ku Saudiya, ga abin da yake faruwa da sauransu, yana nuna cewa kusan 90 cikin 100 masu zuwa Saudiya suna lalacewa ne, 90 cikin 100 ana tozarta su, ana wulaƙanta, wanda wannan ba haka yake ba. Shi yasa na ci karo da sautin wata da ta fito take kamar zagin sa, wanda ban ji daɗin zagin da ta masa ba, ta kuma goranta mai akan tallafin da ta ce daga Madina take, da irin tallafin da suka haɗa suka kawo masa a cikin gidauniyarsa. Duk wannan ba abu ne mai daɗi ba, domin idan muka duba, duk wanda yake da wata gidauniya ta tallafa wa marayu ko taimakon masu ƙaramin ƙarfi ko ta addini domin da'awa, ya san cewa mazauna Saudiya, mazauna Libya, waɗannan yankunan guda biyu a dai ƙasar Hausa sun fi ko ina ba da gudunmawa da dukiyoyinsu domin taimakon al'umma. Mafi yawan waɗanda suke aika muku da tallafi cikin gidauniyoyinku 'yan Saudiya ne da 'yan Libya da sauransu. Wanda ina jinjina ta musamman ga 'yan uwa na ƙasar Nijar.
Kusan 'yan Nijar suna da kaso mai tsoka na ba da gudunmawa da tallafi a cikin dukkan wata gidauniya ta alkhairi. Muna musu jinjina akan wannan ƙoƙarin. Ba a ce 'yan wasu guraren ba su ba, amma dai 'yan Nijar suna da tambari mai girma wajen karamci da ainihin wato ko in aka ce a fitar da dukiya ba su da ruwa. In aka ce a zo a yi taimako a addini ba sa kyashi. Mutumin Nijar zai ma alkhairi kuma ya fi ka farin ciki. Mutumin Nijar kamar jira yake a ce awa addini kaza yana rawar jiki yayi. Ga wani mara lafiya za a taimaka masa dandanan yi. Wanda sauran mazauna ƙasashen su ba a ba su a baya ba suna yi. Mun sha samun tallafi ga marayu daga Amerika, wasu daga Ingila. Duka waɗannan muna girmama abin da suke yi, muna musu fatan alkhairi. Alayi halin 'yan ƙasar Saudiya, mazauna Saudiya suna rawar jiki suke fitar da tallafi domin a taimaki masu ƙaramin ƙarfi. To abin da za mu duba a nan shine a lokacin da 'yan Saudiya suka haɗo tallafin su za su ba Aminu J Town tallafi. Ya zauna ya tantance ya ce kai bar in bincika in gani zai karɓa ba tare da ya tuhume su ba. Amma bayan nan zai fito ya irin waɗannan maganganu. Gaskiyar magana akwai kuskure mai girma cikin maganganun Aminu J Town game da abin da yake jinginawa yake cewa yana faruwa a ƙasa mai tsarki ko a cikin wato masarautar Saudiya baki ɗaya. Yin kuɗin goro kuskure, ko da a magana ka ce ainihin ba kai kuɗin goro ba, to amma cewar ka a daina zuwa ga abin da yake faruwa da yawan fito da waɗannan bidiyoyin yana nuni da cewa kai kuɗin goro ɗin. Gaba ta gaba, hakikanin alfasha a Saudiya da Najeriya. Duk mai hankali ya san cewa ba za a haɗa abin da yake faruwa a Najeriya da Saudiya ba, saboda Saudiya ƙasa ce ta musulunci. Har yanzu a alƙanunin Saudi jarimatu zina tana da hukunci ghalidun jiddan, shine duk wanda ya zina za a masa hukunci daidai da shari'a ta tana da ina an kama shi. In ba shi da aure bulala 100, ya taɓa aure za a jefe shi. Amma a Najeriya zina tana da lasisi, domin gidajen karuwai da gidajen giya muna ganin yadda suke cin karansu babu baka. Wasu guraren na sheƙi aya ma zaka je ka tadda suna da jami'an tsaro na musamman. Hotel-hotel manya-manya namu na Najeriya waɗanda suka zama sansani da dandali na kai 'yan mata a watsa, sanannen abu ne. Idan kana so ka san hakikan abin da ke faruwa a Najeriya, musamman a jihohi irin su Kano da irin su ainihin Katsina ko Gombe, guraren da suka kafa hukumar Hisba, ka je ka samu hukumar Hisba su baka labarin cases da suke haɗuwa da su na zina da 'yan mata ƙanana, yara masu tasowa, zina da matan aure waɗanda ake ɗiba a kai wajen sheƙi haya, inda ake zuwa ana ainihin yin kame a je a kamo. Ya fara yi shine ya fara sukar ƙasarsa Najeriya, ya fara hana mutane baƙi waɗanda suke tuwa daga Nijar da waɗanda ke shigowa daga Chadi ko daga Kamaru ko daga Ghana, ku daina barin 'ya'yanku su shiga Najeriya, domin a Najeriya akwai guraren iskanci, akwai gidajen giya, ana kama matan aure an kai sojan sheƙi aya, ana kama yara ƙanana. Duk waɗannan labaran kala-kala ba za su sa a muzanta Najeriya ba, ba za su sa a muzanta wata jiha daga cikin jihohi na arewa ba irin su Kano. Misali abin da ya faru na kes ɗin wato wannan yaro da ake cewa Nafi'u da wata wadda ake cewa wato Cucu, wanda aka zo aka ce an yi kisa aka dinga zargin abubuwa. To duk wannan dalilan ba za su sa a ce Kano garin makasa ba ne, gari ne mara kyau, gari ne mazinata, kwarata, duk ba zai sa ba. Sai dai a ce ana samun masu irin wannan halin, wanda ina da yaƙini masu yin ba su suka fi yawa ba. Sai dai idan mutum ya sa ido akan masu yin sai yake zaton cewa su suka fi yawa. Shi yasa lokacin da na kalubalanci wannan yarinya wacce ta taba zagi na, na kalubalance ta cewa ta fara daga gidansu, ta fara lissafi, ta fara tun daga kan mahaifiyarta, shin abin da take zargi ya gaskatu akan mahaifiyarta, ta je kan makwabta ta dinga bi diddigi diddigi ta samu. Idan ta samu tun daga gida ta fara samun amsa cewa haka suke, makwabtansa da haka suke, shikenan binciken ta yayi. Amma idan ta samu mahaifiyarta ba ta da alaka da wannan abin, makwabciyarsu gida 10 nan gida 20 can bata ci karo ba, sai can ta ci karo da wata guda ɗaya ana zarginta da tana da aure tana lalata, can ta ci karo da 50, sai can ta ci karo da guda 5, wannan ba zai sa aiwa Kano hukunci ai mata kuɗin goro ba. Saboda haka yana ɗaya daga cikin kuskure da wani mutum zai ya duba wani abu da yake faruwa a wani guri na rashin kyauta ya hukunta abin da cewa haka duka gurin yake, ko ya ce a daina zuwa wajen. Wannan kuskure ne, domin ka zalunci waɗanda su ba abin da yake kai su ba kenan. Mutanen kirki ne, daga cikin su akwai waɗanda su dama can a can suke da zama, da matansu da 'ya'yansu da jikokinsu. Asali ma irin waɗannan matansu sun saje a al'adance kamar da matan Laraba, ba za ka iya ganin fuskar matansu ba, kullum suna sanye da niƙabi, sun suturce kansu. In kai kuɗin goro ya za ka yi da waɗancan? Daga ciki akwai waɗanda suke zuwa aiki, abin da ya kai su suke yi, za su yi aiki kuma su gama lafiya. Sannan wasu za su yi aiki a gidajen Larabawa amma koya musu addini, a nuna musu muhimmancin sallah akan lokaci, a tsawatar musu in ba su yi sallah akan lokaci ba, a nuna musu sa hijabi da duk abin da ya shafi addini. Domin akwai wanda lokacin muna waɗancan shirye-shirye ta ce ita wallahi ta koyi karatun Qur'ani ne a hannun yar aikin wacce take wa aiki, ita ta koya mata karatun Alƙur'ani. To kaga kenan Cewa a daina zuwa Saudiya aiki ga abin da yake faruwa zai sa makiya addini da shashashe masu ƙaramin tunani su cewa a Makka da Madina ne hakan yake faruwa, ko kuma a gaba ɗaya wannan shine abin da ya faru. Wanda ba iya Makka da Madina ba, a sauran jihohin ma masu yin gurin su daban, waɗanda ba sa yi gurin su daban. Wanda ya yi iskanci shi ya kai kansa wajen yan iska, shi ya san inda suke saboda halin su ɗaya. Wanda bai iskanci ba dama ba halinsa ba ne, zai nemi daidai da shi ne su yi hulɗa. Da haka akwai kuskure wajen a ɗauko irin waɗannan maganganun a riƙa yaɗa su, wanda zai janyo wa ƙasa mai tsarki baƙin jini. Wanda maƙiya sunna suna nan ba su da aiki sai muzanta sunna, sai muzanta ƙasa mai tsarki. Yanzu misali, kwanan nan aka fito da wani rahoto cewa an yi baje kolin kayan kwalliya a Saudiya, aka nuna hoton wasu mata tsirara tsirara. Wannan ya janyo mutane suna ta maganganu, sai na yi mamakin al'amarin. Na yi mamaki, wannan baje koli ba a ce an yi a Makka ko a Madina, a wasu yankuna can daban. Amma kuma sai mutane suka ɗauki abin da zafi, tare da cewa alaƙar ka da Saudiya alaƙar ka ta taƙaita ne akan Makka da Madina. Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu inda yake da alfarma ta musamman irin Makka da Madina. Ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan aka fa bawa tsaro, aka fa bara wa kulawa. Kuma ko a yanzu kafirai in ba bisa wata hikima ta diplomasiya ba, ba su da damar shiga Makka da Madina saboda tsaron gurin. Shi yasa a rubutun da na yi akan wannan nake cewa ai in ka duba hatta Allah subhanahu wataala ya ba Makka da Madina tsaron da bai ba sauran jihohi ba, sauran ainihin wato ƙasashen Larabawa da ƙasashen duniya ba. Maza Allah ya tabbata mana idan Dujal ya zo zai shiga ko ina na duniya, amma ba zai shiga Makka da Madina ba. Duk inda ka sani har Suriya din sai ya shiga, amma Makka da Madina ba zai iya shiga ba. To a kaga kenan Makka da Madina guri ne na musamman, guri ne da Allah ya bashi tsaro. Kuma sarautar Saudiya ita ma ta fuskar shari'a take ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musulunci, take ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinta wajen hana ayyukan ɓanna a wajen. Guri ne da in ka kashe rai za a kashe ka, in an kama ka yi zina za a maka haddi. Suna iya bakin ƙoƙarin su wajen tace abubuwan da shari'a ta zo da shi su yi aiki da shi. Duk inda ka kai da zagin Saudiya ko sukar su, sun fi ƙasar ka kula da haƙƙin ɗan adam, sun fi ƙasar ka wato ba wa addini gudunmawa. Ba dan gudunmawar da Saudiya suke ba addini na yaɗa musulunci ba a ƙasashen duniya, da ɗaukar nauyin ɗalibai irin su Sheikh Ja'far waɗanda suka yi karatu suka zo suke baza ilimi a duniya, da buga littattafai waɗanda suka sauƙaƙe mana, da manya-manyan manhajoji na PDF da applications da suke samarwa ɗalibai su karatu dukkan shafuka na intanet, suna samar da maktabobi manya-manya libraries, suna samar da dukkan wasu abubuwa da al'umma za su amfana. Yanda fitintunu suka yawa a yanzu, wallahi tallahi da yanzu musulunci zai iya zama kamar ya fara zama tarihi. Amma gudunmawar Saudiya wajen ɗaukar yaɗa nauyin ilimi a cikin al'umma da ɗaukar nauyin ɗalibai ya taka rawar gani ƙwarai wajen tsayar da musulunci da kafa sa a wannan zamanin. Saboda haka ba za a riƙa ɗauko aibin abu da wasu suke faruwa ba a riƙa suka Saudiya da shi, wanda ba wai a wannan zamanin ba, ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a iya cin nasarar hana ɓanna gaba ɗaya ba. In banda haka, me yasa annabi yana raye yana cikin Madina aka kamo wani ya sha giya aka masa bulala, wanda ake kiransa da suna Abdullahi ibn Himar? Ruwayar ta nuna cewa wannan mutumin an masa bulala ya ƙara komawa, an ƙara masa ya ƙara komawa, har ta kai ga wani ya tsine masa abun annabi ya hana ya tsine masa, ya ce yana son Allah da manzansa. Alayi halin wannan mutumin da yake shan giya yana shan giya a cikin Madina kuma annabi yana nan, ina yake zuwa ya sha? Dole yana da gurin da yake zuwa ya sha. Kaga kenan hatta annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye bai ci nasarar hana ɓanna gaba ɗaya a Madina da Makka ba, balle sauran yankuna. Yayi iya ƙoƙarin sa, an yi shari'a, wanda aka kama za a yi masa haddi. In an ga musulmi yana matsayi giya na sai da za a kama shi a hukunta. To amma za ka yi da waɗanda suke ba musulmi ba ne ba. Shari'a musulunci ba ta hana wanda ba musulmi bai mu'amalanci abubuwan da shi addinin sa bai hana shi ba. Ala halin ya kamata a kula, mutane su lura sosai. In kuka duba abin da ya shafi zina, an zo da Gamidiya da Ma'iz, duka sun yi ikirari sun yi zina, an zo an musu hukunci. Kaga ba zai yi ka ɗauko duka irin waɗannan labarin ka ta lodawa ba, kana ta jefawa, kana ta jero su kala kala, kana ta ai zamanin annabi an yi kaza, ai kaza. In ka ɗauko wannan sai ba da mugun hoton cewa a zamanin annabi kawai ɓanna ake. Saboda alkhairan ya kamata ka rinka faɗi, sai in munasaba ta zo ka ce an taɓa samun kaza. To amma kafin a samu wannan an jima, kuma waɗannan da aka samu adadin su bai fi kaza ba in an kwatanta da ɗaruruwan mutane da suke abin da miliyoyin mutane da ke rayuwa a wannan yanki. Abin da nake so in kai gare shi ne, ina nasiha ga Aminu J Town da ya ji tsoron Allah subhanahu wataala ya yada alkhairi ko ya shiru. Babu maslaha wajen ɗauko irin waɗancan bidiyoyi a riƙa nuna cewa ga halin da 'ya'yanku suke ciki, babu maslaha a ciki. Wanda ya ɗauki jiki ya je wannan guri, in har ya shiga matsala, yana ganin yana da matsala, to wannan shine ya jiyo dama shi ya kai kansa. To matsalar da ya shiga ɗin, hakan baya lazamta kuma a ɗauka a yaɗa wannan matsalar a sauƙi wannan ƙasa. Domin mutum nawa ne suke zuwa wannan guri? Misali a cikin mutum 1000, a ƙaddara a shekara mutum 1000 sun je wannan guri, to a cikin 1000 ɗin nawa ne kake samun irin wannan ƙorafi daga gare su?
Ko kuma a ce mazauna na 'yan Najeriya da Nijar, misali Ghana da sauran Kamaru, sauran ƙasashen da Hausa suke irin su Sudan, ka tattare gaba ɗaya Hausawan waɗannan ƙasashen. Ina magana ne akan waɗanda suke jin yaren da nake yi, Hausa Fulani. Ka tattare su gaba ke ɗaya, ka tambaye su nawa ne suka samu waɗannan matsaloli, zaka ji 'yan tsirari ne. Kai kanka wannan complaint ɗin da kake samu daga wasu mutane ne 'yan ƙil, ba mafi yawa daga cikinsu ba. Inda a ce abin da ake faɗi shine yafi yawa, to da complaint ɗin ya fi yanda kake ji. Saboda haka ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka faɗi alkhairi ko ka shiru. Babu maslaha wajen fito da waɗannan abubuwan da sunan faɗakarwa ko an karar da iyaye. Abin da ya kamata ka yi shine kamar irin tsarin da muka taɓa bi a baya. Addini ya hana mace ta tafi ba tare da maharami ba. Ka ja hankalin iyaye akan cewa duk wacce za ta wata tafiya, ba wai Saudiya ba, a daina ambaton Saudiya kaɗai, a duk inda mace za ta je a duniya, to bai halatta ta tafi ta bar iyayenta ita kaɗai ba a matsayinta na mace baliga, ko ma bata kai baliga din ba, sai da wanda yake maharami. To idan kai wannan maganar, falillahi alhamd. Ka ce iyaye ku daina tura ƴaƴanku wasu ƙasashe aikatau ko wasu gurare neman kuɗi ba tare da maharamin su ba a matsayin su na mata. Wannan ba daidai ba ne. Amma ɗebo waɗancan hotuna, waɗancan bayanai zai sa a riƙa zaton cewa ƙasar ce take haka. Wannan kuskure. Ko da kuwa za ka haɗa sai ka ce domin an taɓa samun matsala, duk da yake ba shi yake faruwa ba, sai ka ce akan samu matsaloli waɗanda suke tafiya ba da wani mai tsawatar musu ba, suna iya fanɗarewa su bi wata hanyar. Da haka ya kamata iyaye a kula. Wannan ita ce takaitaccen nasiha da nake wa Malam Aminu J Town, kuma tare da ba da haƙuri ga ɗaukacin ƴan uwa mazauna ƙasa mai tsarki. Muna kyautata zato gare ku cewa kuna guri mafi albarka, guri mafi daraja, gurin da ake bautar Allah, kuke samun ladan sallah a cikin wato haramin Makka da haramin Madina dare da rana, kuma kuke addu'o'i na alkhairi ga ƙasar ku, kuma addu'o'in suna bin ƙasar daidai gwargwado yadda Allah subhanahu wataala ya so. Wanda da a ce 'yan ƙasa sun gyara halayensu, wala Allah addu'o'in mazauna harami na Makka da Madina kaɗai da tuni sun ba mu nasarar ganin bayan matsalolin mu. Haka muna muku jinjina, muna ba ku haƙuri game da jin irin waɗannan maganganu waɗanda ba su dace ba. Su kuma waɗanda suka fanɗare ake samun 'yan matsaloli daga wajensu, su ji tsoron Allah subhanahu wataala, su tuba, su duba girman wannan guri da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin yudhiqhu min azabin alim. Duk wanda ya nufaci wani kaiwatar da gaskiya ko zalunci a wannan gurin, za mu ɗanɗana masa daga azaba mai raɗaɗi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.